Kawai suna wannan abin ne na buƙata ne, suna samun abin buƙata.
Haka ne.
Akwai kuma wanda iyayen ma suna da shi, su kuma wannan fitina ce.
Haka ne.
Shikenan in saurayi ya zo yana ta gaya mata soyayya, yana yin meye, ya nemi ta busan nan, to shikenan sai ta ɗauka. Akwai wata da take ba mu labari, malama ce, take cewa wallahi abin ya yi mugun tayan mata da hankali.
Haka ne.
Makaranta ce, malami ya zo dukan yara, yarinya. Da ya zo zai dake ta, sai take cewa, "A malam, kar ka dake ni a nan hannun, ka dake ni a nan." Sai ya ce, "A'a, ke kin isa ki gaya min mata inda zan dake ki?" Kawai yana ɗaga bulala sai ya fara dukanta inda ba ta so. Wallahi ta ce mana yana dukan yarinya kawai sai jini ya ringa tsartuwa daga nan hannunta. Wai ashe a dantsan hannunta.
A dantsan hannunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ashe implant ma ta sa. To don ya Rasulillahi, wacce lalacewa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar sakandare ce kuma yanzu haka ko Ashe implant ta hana ɗaukan ciki ce a jikinta.
‘Yar sakandiri ce. A ‘yar jami'a ce, ‘yar jami'a ai ita wa zai dake ta? ‘Yar higher institution, ‘yar sakandiri ce.
Ta sa implant.
Ta sa implant. Malamin kawai hankalinsa ya tashi, yana ta inna lillahi, ya ga jini yana ta tsartuwa.
Subhanallah.
Ta ji ciwo, ta ji ciwo. Su malamai matan suna zuwa, tunda sun sani aka duba.
Inna lillahi wa
Aka ga wannan tashin hankali, suka tafi gurin principal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi take gaya mana, ta ce da aka riƙa binkicen yaran sai da aka sami yara bakwai masu wannan abin a jikinsu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kin ga ta sun mai da kansu kawai irin shi kenan ma abin da za su yi, kowace lalacewa ce za su yi.
Dan Allah, dan Allah. Iyaye suna ina ake wannan al'amari?
To, shi yasa gaskiya wannan abun gabaki ɗaya laifin iyaye ne a cikin wannan al'amarin.
Iyaye ya kamata ku farka, a tashi a farka.
Kullum ana ta cewa wai aure ai gyara, ai gyara. To wallahi ni ina ɗauka akwai musabbabin wannan lalacewar da ake bari yaran su lalace tun a waje. Shi yasa ai auren na da na mutunci ba haka yake ba.
Gaskiya. Ba haka yake ba. Allah ka dube mu.
Shi yana gani kawai ke dan me, in ma ba da ita ba shi ya lalata ta ba. Shi ma watakila ya lalata wata yarinya a waje.
Gaskiya ne. Gaskiya. Kin gama? To Allah ya dube mu, Allah ya mana maganin wannan abu. Sai bari mu wannan maganin warin ƙashi. Body odor kenan ko? Yana faruwa ne sakamakon ƙwayar cutar bacteria a cikin zufa, saboda haka ne shi zufan ya rinƙa wari, yake rinƙa yin wari. Akwai nau'ukan batutuwan zufa biyu. Abin da yasa zan ƙara yin maganar warin jikin nan, na ga ana yawan tambaya akan warin jikin nan, ana yawan yi min tambayar warin jiki, warin jikin nan. Shi yasa na ga bari mu ɗan kuma ba da wata ƴar tsaraba akan warin jikin. Biyu. Akwai sweat glands wanda da suke haddasa warin jikin. Akwai eccrine gland, shi wannan ana samun sa a duk jikin ɗan adam kamar ƙofofin gashi. Sai na biyu apocrine gland, shi kuma ana samun sa a wasu sassa na jiki kamar hammata, maƙoshi, al'aura da kuma tafuka. Shi warin ƙashi ko warin jiki yana faruwa ne sakamakon apocrine gland. Shi wannan gland ɗin baya fara aiki ne sai mutum ya balaga. Wannan ne wanda bai balaga da ba baya warin ƙashin. Kun ga kwanaki mun yi magana akan warin ƙashi na halitta wanda dama za ku ga yaro ƙanƙani yana yi. Akwai wanda aka faɗa na farko kenan. Sai shi kuma wannan da ake cewa sai an kai matakin balaga. Wanda ya kai matakin balaga ya fara wannan, to ya kasance na ƙazanta kenan. Irin wanda mutum da baya tsaftace kansa, gasusuwa sun fara bayyana a jikinsa da sauransu, amma baka san yadda za ka yi ka kula da kanka ba. Sai kuma ƙiba, baya ga shi wannan gland da ke haddasa warin jiki ko gashi, saboda masu ƙiba na sa musu zufa sosai wanda ke liƙe musu a fata. Sai aka ce to ga hanyoyin kariya jiki. Na farko, tsaftar jiki. A ringa amfani, a ringa tsaftace jiki, yawan yin wanka. Shi kansa wankan na yi bayani kwanaki, da yawa mata ba su iya shi ba. In za a yi wanka a ɗaga hammata a wanke a gurje, ba wai wanka biri-biri an wanke kai an ci cuɗa soso da sabulu an kwara ruwa ba, ko kuma a yi ta dirzar tafin ƙafa shikenan shine wanka, ana ta cuɗa sai a yi wa fuska saɓi 10 saboda fuska ki ta fito, ki sa hoda ki fita ki kyau. Yauwa, ai ne wanka tas tas ba.
To kin sa hoda kin kyau, an gano ki, an ga wulun wuliyo, amma kina zuwa kusa da mutane ko kin shigo cikin jama'a kuma ba za a iya zama minti 2 a kusa da ke ba saboda gumus ɗin da aka ji, wari ba daɗi, jikinki ba wannan, kin ga bai yiwu ba. Wanda ko da ba a ganki fuskar tana walwal ɗin ba, a zo a ji ƙamshi mai daɗi a jikinki. Saboda duk turaren da zaki sa, duk tsadarsa, idan baki kau da wannan daudar ta jikinki ba, tana manne a jikinki da wannan warin zufar, baki wanwanke su ya fita yadda ya kamata ba, to idan kika saka turaren, ko designer ne ko wani iri ne, to za a ji ƙanshin turaren amma za a ji shi daban. Wannan kuma warin gumis ɗin na gumi shi ma kuma za a ringa jin sa daban ya tashi. Don haka sai a ringa kiyaye da za a ringa yi ana gyara tsaftar jiki. Amfani da turare ko mai ɗauke da sinadarin wannan perspirant ɗin nan, sai kuma wanda ke rage yawan zufa, ana fesa shi ko deodorant. Kwanaki mun wannan magana nan, ana magana su body spray ne, su roll on da sauransu, irin man hammata kenan, da kuma sabula, ba sai na wannan ba. Sai kuma magunguna da za a ringa amfani da su domin gyara jiki kuma da ɗauke dattin, in kana son ka cire dattin in ka zo wankan sosai, kuma a daina jin wannan warin. A zuba garin, aka ce a zuba garin magarya cokali ɗaya a ruwan zafi, a zuba da kafra guda ɗaya da garin kanamfari a ruwan zafi, sai a tace a rinka yin wanka da shi safe da yamma. Idan an gama wankan sai a shafa turare, sannan a rinka kulawa da gashin hammata da na mara, insha Allah zai daina. Allahu alamu. Shi in gyaran gashin mara ko hammata ana so mace a lalace kar ta wuce sati 2 bata yi shi ba. Ba wai ki ce a'a wannan ba, shine cikakkiyar tsaftar mace. Kuma sannan ko da mace babu ma wannan gashin, ana son a ringa wankewa sosai. In za ki wanka ki ɗaga ki wanke, ki wanke sosai. Sannan sai a samu kafur a haɗa shi da sassaƙen aduwa da turaren ambar a tafasa shi, a dinga yin wanka da shi lokacin kwanciya bacci da kuma rana da kuma da yamma da kuma safe. Sannan akwai ruwan apple, mutum ya rinka shan ƙaramin gwangwanin madara idan zai kwanta. A kula kafin a yi wanka a tabbatar an samu farar kanwa an wanke hammata da ita. Ko a nan na cire wannan farar kanwar, da ana amfani da farin kanwa, amma farar kanwa tana ɗan sa raɗaɗi idan an goga, saboda haka alum za a samu. Kwanaki nan ma ne magana alum ɗin nan a ringa gogawa da shi. Da Allah masu tambaya ta warin jikin nan kun yi yawa da yawa, na ga saƙon kuma yau a text message kuma kuna yawan yi, shi yasa na ɗauko wannan nake bayanin shi. Da Allah ku ji, kawai wanda ya kuma turo min saƙon warin jiki, alum ɗin nan kawai aka riƙe shi ya ishe ku. In dai kuna amfani da shi a hammatar ku, insha Allah za ku yi adabo da wannan warin jikin in dai ana bin wa'annan abubuwan da aka faɗa. Bayan waɗannan kuma yawan shan kayan marmari na itatuwa da ganyaye cikin abinci a kullum yana rage yadda fata take feso waɗannan sinadarai na acid. Kuma ko da ma an sarrafa an fitar da sinadaran waɗannan kayan abinci suna da sinadarai. To wannan dai bayanin ne, da fatan an ji kuma da fatan za a gane an gamsu. Sai wannan shi ma sinadaran ma'aurata, za a samu furen zogale, zanjabil, habba, garin raihan, sai ki dake su guri ɗaya su daku da kyau, sai ki ringa ɗiban ƙaramin cokali kina haɗawa da zuma kina sha safe da yamma. Shi ma nan sai mai aure, amma idan kin kusa yin aure za ki iya yin wannan haɗin. Sannan jan hankali ga mata masu rashin sha'awa, ga abin da ya kamata su yi. Akwai matan da ba sa yin sha'awa ko ba sa jin daɗin saduwa ko ni'imar su ta ɗauke. To yadda za a magance wannan matsala in dai ba ciwon sanyi ba ne. Idan ciwon sanyi ne sai kin fara shan maganin sanyi kafin ki sha maganin da zai sauka miki da ni'ima, kafin ki sha maganin da za ki fara jin daɗin kusantuwa da mijinki ko ki ji ni'imar ki ta zo, ko maganin bushewar gaba. Dole sai kin samu maganin sanyi mai kyau mai inganci kin sha. Idan baki sha maganin sanyi ba, za ki ga kina shan maganin ma ko da ke kin haɗa shi da kanki duk kyansa in mun faɗe shi a nan ba zai miki ba. Don haka muke cewa koyaushe a ringa yi wa kai sabis, ana wanke mara, ana fitar da dattin ƙasan mara, ana fitar da duk wani kwantaccen sanyi na fili da na ɓoye wanda ba a san da shi ba. Haka ce za ki samu zangarniyar zogale da 'ya'yanta gaba ɗaya, sai karimfani, citta, masoro da kimba, sai ki daka su guri ɗaya su zama gari, sai ki rinka shan wannan haɗi a shayi safe da yamma. Ki gwada ki gani, yana ƙara daɗi da mai gida zai gamsu, sannan ke ma ki ji daɗi. Sannan kuma za ki rinka cin dabino ajuwa mai kyau tare da kwakwa, shi ma in Allah yadda za ki ringa samun nutsuwa da mai gida, kuma ke ma ki ringa ji a jikinki. To ga maganin yawan barin ciki, amma saboda yanayin lokaci zan miƙa ku gurin Malama Badi'a da tana bayani dai muka ce A ɗan dakata, na ga lokacin ya gabato. Yanzu tambayoyi za a yi, baki ba da lambobin waya. Sannan ina ganin a yi tambayoyi ko?
Ga masu kiran waya kai tsaye za su kira 09022528679, 09022528679 ko 07058202277, 07058202277. Sai masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son yin magana da malama kai tsaye za su kira 08028586967. Masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama kai tsaye za su kira 08028586967. Sai wannan ta ce, salam malama, sunana Hajara, ina so ki bani shawara. A duk lokacin da mijina zai kusance ni sai ya ce sai na fara shan al'aurarsa, wannan ya halatta? Ki tashi lafiya.
To wannan an samu saɓanin malamai. Wasu malaman suna ganin ya halatta, wasu suna ganin bai halatta ba. Abin da yasa ake cewa bai halatta ba saboda shi dai kowa ya san maniyyi najasa ne, shansa da matsala. Wasu suna ganin idan za a tsotsa amma ba za a haɗi ruwan ciki ba, to za a iya yi, shi ne kawai.
Wannan ta ce, salam, ina yi wa malama fatan alheri. Ina so a yi wa matan da ba sa yi wa mazajensu biyayya sakin fuskarsu. Ba sa yi wa, ok, mazajen da ba sa sakan wa matansu fuskarsu, ba sa ok, ba sa sakin fuska ga mazajensu sai dai su yi da yara. Malama, ai musu wa'azi. Daga Muhammad Habu Yaro.
To ai kin ga wannan bai kyauta ba. Ina ganin ko ina jin eh, na gane, ina jin ko wani abin mijin ya mata take jin haushi irin ta tara take ta fushi ko dai da wani dalili, amma bai kamata a ce wani kina ta wani fushi da miji kina me ba, ko me an yi shi ya wuce shi kenan.
Matar ce wai ba ta
Idan ya gaji na san shi ma zai iya ɗaukan wannan mataki. Don haka mata masu irin wannan hali, ku yi haƙuri, mazajen ku su ne abokan hirarku, su ne ƙawayenku, su ne masoyanku, su ne aminanku, su ne abokan jin daɗinku, kuma su ne abokan wasa da dariyarku.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah za a yi min aure, don Allah ki gaya min abubuwan da zan gyara jikina. Saƙo daga Halima ɗan tsinke.
Ta fara shan fruit, 'ya'yan itace, ta nemi maganin sanyi mai inganci mai kyau.
Wannan ta ce, salam malama, shekara ta 19 gashi ba ni da nono dan ga wannan dai rubutun.
To a tsallake shi mana.
Gaskiya. Don Allah ina son ƙara aure amma matata ta hana ni, a yi mata nasiha.
To ki bar shi ya aure da yana san bayan da za a ce mace ta hana ka yin aure. Ta ya za a yi ta hana ka yin aure? Ko dai irin kana son ta da yawa ne, ko kuma kana ganin ba laifi ta maka ba. Amma ba wani a ko asiri take kawai, Allah ne bai ba, lokacin auren ka ne bai zo ba. Idan lokacin auren ka ya zo za ka Allah ya baka tagari kuma isa an yi a zauna lafiya.
Wannan ta ce, salam, don Allah ina matsayin 'yar uwan mijin daga zaman kwana 7 irin na mutum ya haihu, ta ƙi tafiya, ta hana mutum sakat, tana ta haɗa shi da mijinsa.
To ke daga zuwa zaman kwana 7 a taya aiki sai ki zo ki zauna kuma ki ƙi tafiya? Kuma in ma da zaman zaki na Allah da Annabi ai da sauƙi, ki zo kina haɗa su, wannan bai yiwu ba. Dan haka ko ki tattara ina ki ina ki koma ko kuma ki gyara. Allah ya kyauta.
Amin. Wannan ta ce, malama, ɗaya daga cikin mata na da na karɓar wa maganin haihuwa ɗaya ta yi ɓatan wata, abin da ba a taɓa yi ba a gidana.
Mace ce?
Ba tsawon shekara a namiji ne. Tsawon shekara 8 mun je asibiti an yi mata gwaji sikanin, an tabbatar mana cewa tana da shigar ciki na sati 6. Ɗayar kuwa dama ta ƙi mai da hankali ta yi yadda ƙa'idan maganin yake. Na so na kawo miki ita har gida. Yawwa, na so na kawo miki ita har gida don ki ja mata kunne, Amma wannan satin sam ba a samun ki a waya. In na kira, ina kira ga sauran 'yan uwa masu neman rabo da su nemi malama. Addu'ar godiya muna nuna farin ciki ba za mu yi ta nan ba sai dai in mun zo Aminci Rediyo. Muna godiya a gare ku. Kuma don Allah in zai yiwu a dinga maimaita shirin nan sau biyu a sati, domin ba ƙaramin lada kuke samu da shi ba, kuma mutane ba ƙaramin ƙaruwa suke da shi ba. Daga Adamu Nuhu Kwanar Jaba Brigade.
To alhamdulillah, Allah ne abin godiya. Amma duk wanda ya zo ya samu magani ko ta dalili na ko ya karɓa ko ya ji a nan ya samu ya dace ko ya zo gida ya karɓa, kawai ya sa a ransa ba ni na bashi ba, Allah ne ya bashi. Dan Allah ne mai yi. Kawai sai dai a ce sila.
Wannan ta ce, salam anti baby, na kasance ni budurwa ce amma ina da warin gaba. Gashi biki na saura wata 2, a taimaka min don Allah. An ce muski yana buɗe budurwa, bana amfani da shi. Na gode.
To ban taɓa jin cewar miski na buɗe budurwa ba, wannan kenan. Sannan ki kasance mai tsafta, kina ɗan yin tsarki da ruwan ɗumi kaɗan kaɗan, mai dalan dalan ba mai zafi can can ba. Kuma sannan kina buƙatar shan maganin sanyi, warin gaba kina iya ƙaramaki tun daga yanzu ba. To kuma kai auren ya kenan, irin wannan ake samun problem tun daga yin auren. Saboda haka dai gaskiya kina buƙatar gyaran gaggawa. Yawa magani.
Wannan ta ce, salam malama, ina miki fatan alkhairi, dan Allah ki taya ni da addu'a. Mijina ne ya ƙara aure, Allah ya bashi ikon yin adalci, amin.
To amin, Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninku kuma Allah ya haɗa muku kanku baki ɗaya. Allah ya baki haƙuri kuma ya baki ikon dangana ku zauna lafiya. Yawa.
Wannan ta ce, salamu alaikum, Allah ya saka wa malama da alkhairi. Dan Allah malama ki taimaka ki faɗa min maganin sanyi idan ina fitsari tare da jini nake fitsarin.
Maganin sanyi za ta nema, abin gashi ya kai da jini kamar tsargiya kamar me. Yawwa, kuma wani lokacin watakila na san ba da shi ta fara ba, bari ta yi mata ƙarfi, kin ga abin nata ya zama babba.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Muna jin daɗin shirin na, Allah ya saka da alkhairi. Malama dan Allah ki taimaka min da maganin girman nono, saura wata 3 bikina, malama a taimaka min, a tashi lafiya.
Duk wanda aka faɗa wancan satin wajen kala nawa bata ji ba? Ai muna faɗa.
To.
Lokacin amsa waya yayi, sai ki bar wayoyin kusa, idan layin ba shi da kyau kamar wancan satin sai a ci gaba da amsa sauran tambayoyin.
Amsa waya, tambayoyin da yawa. Mace. Ok, za a kira 09022528679 ko 07058202277.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba ma jinki. Alaikum salam. Alaikum salam, muna jinki. Kina tare da mu? To ina ganin wannan ma. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Muna jin ka fa. Muna tare da kai.
Ana magana da Abba.
To sannunka. Muna jin ka.
Salamu alaikum.
To gaskiya mu muna jin sa amma shi baya jin mu.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka amma ka rage.
Kuna magana da Masud Mutum Kabuga.
To ka rage rediyon ka.
Malama, ba abin da muke mu sai muke mu Allah ya ƙara basira mu kan wannan shirin da kuke yi. Allah ya ƙara basira malama. Fatan ya gare ku, tashi lafiya.
To mun gode.
Hello? Wa alaikum salam. To sanin Malam Abdullahi. To amin amin. Ina ganin wannan ya ɗan tafi. Wa alaikum salam. Hello? Alaikum salam. To mun amsa.
Doya magana na yi da mutum wannan jin ya kai yana fitowa.
Na'am?
Ko gida ne haka da mutum ko budurwa ta wani zubin sai in ji maziyi ya fito mu, shi ne nake son a yi bayani akan haka.
Ani ba ma gane me yake nufi ba. Ɗauki wata. Ɗaukewa take yi ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama, Ubangiji ya saka muku da alheri, ya biya muku dukkanin bukatun.
Yawwa.
To ni tambayar a nan shi ne, malama, kamar mutumin da nake yana wani abu wanda shi kan shi a san a aikin abin da ke daidai.
Ni ba na ji fa.
Hello?
Me kake cewa?
Mutum ne yake aikata zunubi.
Eh.
Akan sai ya san ba daidai yake aikatawa ba.
Eh.
Amma da ka mishi magana shi ka ya ce ai mashi da Allah ya shirye shi, kamar mutumin da yake dan shaye-shaye haka ko kuma yake aikata wani abu na laifi, da ka mishi magana shi ya ce ai Allah ya mishi da Allah ya shirye shi. Amma kuma a ƙarshe sai ka ga hanyoyin da yake bi, wani hanyoyin da aka ce ya bi na neman kamar ya kuɓuta daga wancan abu na damar tuba, sai ka ba su yake bi ba. Malam, na dan so a ce an ja hankalin mutane.
To bai kyauta ba, amma ina ganin wannan ba shine kan shirin da muke ba. Shirin akan mata ne da matsalolinsu, kuma ta ɓangaren tambayoyin addini ne da sauransu dai, ɓangaren akan mata ne abinmu.
Hello? Hello?
Yauwa, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yauwa.
Ina yini?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Umma ne daga ɗan Barka.
To sannin ki Umma Hani.
Yauwa, maganin sanyi nake so don Allah, kuma ni yau na fara jin shi.
To sai dai wani lokaci in mun faɗa, amma dai yau ya wuce. Yauwa.
Eh,
Salamu alaikum salam. Alaikum salam. Muna jin ka. To wannan dai ina ganin ita ma kawai hayaniya ne, ba a ji sosai.
Hello?
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Yauwa.
Ina wuni?
Ina gajiya?
An wuni ƙalau?
Lafiya lau.
Don Allah ina so a faɗa min maganin sanyi.
Muna faɗa, kusan duk mun farfaɗa a baya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
A'a, ba sa jin wa'innan. Lokacin yana gabatowa. Idan kun kira ku ringa nutsuwa kuna ji, amma ana ta abu, mu muna jin ku, duk wanda ya kira muna jin sa. Ku ne in muku magana ba kwa jin mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma, ina yini?
Ina gajiya?
Alhamdulillah, aiki.
Alhamdulillah.
Allah ni zan koyi dai abin, amma mun tashi saduwa da iyali na ka ba ana iya komai wallahi, da kuma irin magani zan kamata mu rinka sha ko sanyi ne da ni.
Maganin me yake damunta?
Wallahi ina shan shi bana